Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi ya kawo ziyara jihar Kano, ya sha ruwa tare da musulmi a jihar ta Kano. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi a shekara ta 2023 ya kawo wata ziyara ta musamman jihar Kano, inda aka hange shi tare da 'yan uwa musulmi suna yin buɗe baki na azumin watan Ramadana. Duk da kasancewa Peter Obi ba musulmi ba ne, sai ga shi a cikin masallacin Triumph wanda yake a ƙaramar hukumar Fagge. Ƙaramar hukumar Fagge dai yana daga cikin unguwanni mafi girma da ya kasance Inyamurai suka fi yawa, 'yan ƙabilar shi Peter Obi. To sai dai abin mamakin shine ba a hangi ko da Inyamuri guda ɗaya ba. An ga Peter Obi ne da shiga irin ta Hausawa kuma a cikin Hausawa, haka zalika a cikin masallaci. Ana yin buɗe baki tare da shi a watan azumin Ramadana. A ranar Litinin kenan aka hangi Peter Obi ya shigo jihar ta Kano, inda aka wannan buɗe baki tare da shi. To sai dai tambayar da 'yan uwa musulmi suka daɗe suna yi shine, shin ya halatta a sha ruwa tare da wanda ba musulmi ba a cikin masallaci? To malamai dai da dama sun ba da fatawar cewa ya kamata a kyautata wa kowa, musamman waɗanda ake tare da su, waɗanda ake zama na amana tare da su. Ana ganin wannan ziyara ta Peter Obi dai za ta ƙara danƙon zumunci tsakaninsa da Kanawan na Dabo, musamman a zaɓe na shekara ta 2027. To a biyo mu a cikin shiri na gaba a tashar tamu ta ARA Digital.